أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mahalarta wannan gida mai albarka. Kamar dai yadda aka sani, mun yi maganan cewa za mu mai da karatunmu a online haka saboda larura ta tafiya da ta kama ni, da kuma da yawa ma ƙila akwai wasu masu son su shiga wannan group ɗin, ko da ba iya waɗanda suke a nan ba. Don haka Abdulmajid, idan akwai mai buƙata ko ba nan yake zaune tare da mu ba, so ana iya a saka shi a group ɗin domin shi ma ya dinga amfana. Insha Allah. Insha Allah za mu ci gaba da karatunmu na Annahawul Wadih. Muna Annahawul Wadih na ɗai. So ina ganin inda muka tsaya jazmul fi'lil mudari', nasbul fi'lil mudari, ina ga shi muka yi. Inda muka ce yunsabul fi'lul mudari'u mata sabaqahu ahadun nawasibi al-arba'a wa hiya allan izan kai. So mun yi wannan, yanzu insha Allah sai darasinmu na gaba shine jazmul fi'lil mudari. So dama an san karatunmu muna farawa da ƙa'ida ne. So alqawaid muka ce yujzamul fi'lul mudari'u iza sabaqahu harfun jazimun. Ana wa fi'ili mudari'i jazma, abin da ake ce ma jazma sukuni. An san fi'ili mudari'i ƙarshen sa marfu'i ne, ma'ana raf'a gare shi ƙarshe. So ana mai jazma, ana mai sukuni idan harafi mai yin jazma ya riga shi. Kal hurufil atiya, kamar haruffan nan da za su zo. Wahiya lam, lam in ta shiga kamar lam yalid, wala annahiya, da la mai hani daga aiki. Ta zahabu kana tafiya, sai in ce ma la ta zahabu, tafi. Wa in, da in, ita ma in tana wa fi'ili mudari'i jazma. Yace to da lam wala annahiya, lam da la annahiya ta jazima ne fi'ilan mudari'an wahidan, fi'ili guda, fi'ili mudari'i guda suke wa jazma. Su in suka shiga, so fi'ili mudari'i guda kawai su za su a jazma. Yace amma wal harful awwalu, harafin farko shine lam, yanfi yana kore husulal fi'ili, saduwar aiki. In ka ce lam yazhab, bai tafi ba, kaga kore tafiya shine fil madi ga inda aka shu abin da ya wuce. Wathani, shi ko na biyu shine la, la annahiya, ita kuma yanha an amalil fi'ili, tana hani daga aikata aiki. Shi wancan ya kore wato ainihin aiki bai yi ba, shi ko nan hani kar ka yi, kaga nan ba a riga an yi ba. Shi ko wancan an riga abin bai riga ya gudana ba. Na'am. Don haka in tajzim, in ita ko in ita ce ta uku, tajzimu fi'ilaini, ita fi'ili biyu take wa jazma. Wa tufidu, tana fa'idantar da anna husulal fi'il al-awwal, saduwar aikin farko, fi'ilin farko, sharɗun sharaɗi ne fi husulil fi'il Thani, ga waton saduwar fi'ili na biyu. Sai aiki na farko ya tabbata sannan na biyu ya yi me, sannan ya tabbata. In mun tafi ga amsila za a abun nan, za a gani, za a fahimta. To ga amsila, ya ce lam ya hafaz Muhammadun darsahu, Muhammad bai haddace karatunsa ba. Muhammad bai haddace karatunsa ba. Kaga lam ta kore hadda daga Muhammad. Misali na biyu, lam yanqati' nuzulul matar, ruwan sama bai yanke ba. Saukar ruwan sama, nuzulul matar, saukar ruwan sama, lam yanqati bai yanke ba. Lam yaqbid ahadun ala lis, ba wani wanda ya kama dan fashi. Kamar wani ne kila ya fashi ya gudu ya tsere, a ce lam yaqbid ahadun ala lis, ba wanda ya kama shi, ya gudu ya tsere. Sai part na biyu, la ta'kul wa anta shab'anun, kar ka ci abinci alhali ka ƙoshi. La tukthir min ad-dahiki, kakka yawaita dariya. Kaga hana ka ne ake yi a nan. Nan ko labari ake ba su aka ce wani bai yi kaza ba.
La tusri' fi sayri, kakka yi gaugawa wajen tafiya. Kar ka yi gaugawa wajen tafiya. Sai in, sai aka ce in taftah nawafizal hujurati, idan ka buɗe tagogin ɗaki, ya tajaddad hawa'uha, sabon iska zai shigo, iskanta zai sabunta, sabon iska zai shigo. Kaga ai sai ka buɗe taga sannan iska zai shigo. Shine yake nufi da sharaɗin aikin farko shine sharaɗi ga na biyu. In tajlis fi majaral hawa'i, in ka zauna a magudanar iska inda iska yake bugawa, tamrat, za ka yi rashin lafiya. Kaga sai in ka zauna sannan za ka rashin lafiya. Don haka aikin farko sharaɗi ne ga saduwar na biyu. In tusafir, in yusafir akhuka, in ɗan uwanka yayi tafiya, tusafir ma'ahu, ka yi tafiya tare da shi. Kaga sai in ya tafi sannan ka tafi tare da shi kenan. To duka abin da nake son a gane a gurguje a taƙaice, saboda bidiyo ne kai yayi nauyi. Nan ya hafazu ne, amma da lam ta shiga sai aka ce lam ya hafaz, sai aka ce lam harfu jazmin, ya hafaz fi'lun mudari'un majzumun bi lam, an yi mai jazma da lam. Haka nan nan yanqati'u, amma da lam ta shiga sai aka ce lam yanqati', ce lam harfu jazmin, yanqati' fi'lun mudari'un majzumun bi lam wa alamatu jazmi as-sukun, kowanne daga cikin su. Lam yaqbid, shi ma lam sai ka ce fi'lu mi a harfu jazmin, yaqbid fi'lun mudari'un majzumun bi lam wa alamatu jazmi as-sukun. Wannan da Muhammadun da nuzulu da ahadu duka fa'ili ne, dukansu fa'ili ne. La ta'akul, kaga ta'akulu ne, amma saboda la ta shiga sai aka ce la ta'akul. Ta'akul fi'lun mudari'un majzumun bila min nahyi, bila min nahyi wa alamatu jazmi as-sukun. Haka nan zaka ce mana na biyu, haka nan na uku. Haka nan nan in taftah, kaga taftahu ne asulan asali, sai ka ce in harfu jazmin, taftah fi'lun mudari'un majzumun bi in wa alamatu jazmihi as-sukun. Ko ka ce in harfu sharɗin, taftah fi'lun mudari fi'lu sharɗi, duka haka ake cewa. Ya tajaddad nan shine jawabu sharɗi, amma dai in karatu mai yayi nisa dai za a gano sharaɗi da me da me. In harfu sharɗin, tajlis fi'lu sharɗi, tamrat shine jawabu sharɗi. In yusafir, in harfu sharɗin, yusafir, yusafir fi'lu sharɗi, tusafir ma'ahu shine jawabu sharɗi. So ina fatan za a aje hankali a fahimci abin da ake nufi. Bari mu ɗan yi bahasin nan kaɗan saboda na ga abin na buƙatar bayani. Yashtamilu kullu misali min al-amsalati al-ula, kowane misali daga cikin misalan farko ya tattara ala fi'lin mudari'in, akan fi'ili mudari'i, qablahu, kamine akwai ahadul harfaini, ɗaya daga cikin harufan nan guda biyu, lam wala. Wa yadullu al-harfu al-awwalu, harafi na farko yana nuni ala nafi al-fi'li, akan korewa aiki, fi zaman al-madi, ga zamanin da ya gabata. Wa yufidu al-harfu ath-thani, harafi na biyu yana fa'idantar suwa nahayil mukhatabi, hanin abokin magana, anil fi'li, daga aikata aiki. To idza ta'ammalta, in kan lura da akhira kulli mudari'in, ƙarshen kowane mudari'i, masbuqun, an riga shi, bi ahadi hazain al-harfaini, da ɗaya daga cikin harufan nan guda biyu, fi hazihi al-amsala, ga wannan misalai, wa fi ghairiha, da waninta, wajadtahu, za ka same shi majzuma, an yi mai jazma, an yi mai sukuni ƙarshe. Lakin naka, sai dai kai, idza hazafta, in ka shafe hazal harfa, wannan harafin na farko, wajadtahu, za ka same shi marfu'an, fi'ilin mudari'in marfu'i ne. Min zalika, saboda haka, nara, muke ganin, anna kullan, kowanne, min hazain alharfain, daga cikin waɗannan harufa guda biyu, idza dakhala al mudari, in ya shiga mudari'i, jazama akhirahu, zai wa ƙarshen mudari'in jazma, shine sukuni. Wai za ta ammalta, in kan lura da al'amsalata salasa, misalai guda uku, al'akhirata, na ƙarshe, wajatta, za ka samu kulla misalin, kowane misali, min ha, daga cikin mabdu'an, ya fara ne bi harfi in, harafin in, wa mushtamilan, kuma ya tattaru ne ala fi'ilaini, akan fi'ilai guda biyu, mudari'aini, mudari'ai guda biyu, majzumaini, kuma abin wa jazma guda biyu. Husulul awwali, saduwar aikin farko, min ha, daga cikin ta, sharɗin, sharaɗi ne, fi husul sani, ga saduwar na biyu.
Yace fatabtahun nawafizi fil misali al-awwali, fa fatuhun nawafizi fi misali al-awwali, buɗe tagogi ga misalin farko, masalan ga misali, yace sharɗun sharaɗi ne fi tajaddudil hawa'i ga sabunta iska. Wallazi afada sharɗu, abinda ya fa'idantar da sharaɗin nan, waje zama kullum min fi'ilaini, yayi jazma ga kowane daga cikin fi'ilan nan guda biyu, huwa in, shine in. Wali zalika, saboda haka, tusamma in, aka ambaton in harfu sharɗin, harafin wato ainihin sharaɗi, wa jazmin, kuma a ce mata jazma, harfu sharɗin wa jazmin, tana ba da sharaɗi kuma ta abun nan.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على النبي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. Muka ce duk jumlar
Aka yawa yayi wannan abu koya.